Batun da za mu tattauna a kai yau shi ne auren saɓi sandarka. Auren saɓi sandarka aure ne da dattawa kan yi, dattawa masu matsakaitun shekaru na dattijantaka, su ba su tsufa tukub ba kuma ba matasa ba. A irin wannan yanayi mutum yakan kasance mai fatauci ne, yakan yi fatauci daga wuri zuwa wuri, musamman wurare masu nisa, kuma yakan ɗan iya tafiyarsa da ɗan ƙarfi-ƙarfin jikinsa, amma duk da haka sai ya ɗan riƙa doddogara sanda saboda gazawa wajen ƙwarin ƙashi, saboda babu ƙuruciya sosai tare da shi. Idan ya tafi wani gari mai nisa yin fatauci, yakan fuskanci matsaloli da dama, daga ciki akwai nesa da iyali da kuma rashin wurin kwana takamaimai. To idan ya samu wata dattijuwa sa'ar aurensa, musamman kuma tana da gidan kanta a wannan gari, sai ya aure ta, saboda idan ya tafi fataucinsa wannan gari sai ya samu masauki cikin sauƙi, kuma zai ji sa tamkar a gida saboda iyalinsa ce yake tare da ita. Haka kuma idan ya dawo ainihin iyalinsa inda suke, yakan ji lallai ya komo gida daga gida. To wani kan auri mata biyu, uku ko su kai ga huɗun a wurare daban-daban, a garuruwa daban-daban. Kamar mutum ya kasance ya auri mata ɗaya a Sokoto, tana da gidan kanta, idan ya tafi can zai samu masauki gidanta. Wata kuma tana Maiduguri, idan ya je gidanta ne na kanta, in ya je zai samu masauki a wurinta. Sa'annan dukkan hidindimu da kan wakana tsakanin miji da mata kan wakana a tsakaninsu. Don haka zai ji sa duk inda ta faɗi sha ne. To idan wata matsala ta auku tsakaninsa da matarsa da ke Sokoto ko kuma wadda take Maiduguri, to har in wannan matsalar ta yi ƙamari har abin ya kai ga saki ko rabuwa, dama gidanta ne, don haka ba abin da zai ɗauka ya fita da shi daga gidan nan illa 'yar sandarsa da yake doddogarawa da ita. Don haka sai ya saɓi sandarsa ya ƙara gaba, ya yi awon gaba kenan, ya fice mata daga gida. Kenan duk da shi ya sake ta, amma gidanta ne, dole ya fice ya bar mata gida. A nan zan dakata cikin wannan shiri, mu haɗu a darasi na gaba inda za mu ci gaba da tattaunawa dangane da waɗansu daga cikin ire-iren auren Hausawa. Na gode, Allah saka da alheri, sai mun haɗu a darasi na gaba.